Ce ma da'a ba dan baka turo mana kowa ba. Suna da uzuri ko ba su da shi? Suna da uzuri. Sai Ubangiji ya ce to shikenan. Ku da kuka karyata manzanni ga makoman ku kuma da kuka ce ban turo muku manzo ba, to yau ni ne manzon da kaina. Ni ne manzon ku yau gaba ɗaya. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce a hura wuta. Sai a hura wuta tana ci ganga ganga. Sai Allah ya ce ku tashi ku shiga wutan. Sai a yi din. Wasu ce ya Ubangiji to ai mu wutan dama ita muka tsoro. Allah ya ce a ni fa nace ku shiga. Kawai wasu sai su tashi sai su yi tambul su faɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law dakhaluha lawajaduha alaihi bardan wa salam. Annabi ya ce duk wanda suka faɗa cikin wutan sai su gansu tsakiyar aljanna. Waɗanda suka turje aka ce Allah ya ce ku faɗa, suka ce Ubangiji to ai mu dama gudun wutan yasa muke wannan. Sai Ubangiji ya ce mala'iku khuzuhu.
خذوه فغلوه ثم في سلسلة ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Summa aljahima summa aljahima sallu. Barakallahu fi. Allah ya ce khuzuhu faghullu. Ku riƙe su ku danna mun su cikin wutan. Summa aljahima sallu. Summa fi silsilatin zar'uha 70 zira. Yanzu kan wannan silsilatin zar'uha, Imam Suyuti rahimahullah ya kawo mana cikin wannan tafsiri na Jalali. Yace wannan sarƙan, ka san dan wuta ba za a sashi a matsayinka na dan jikin nan naka ba, a'a. Ba akan haka ake sa mutane ba. Sai an kumbura. Annabi ya ce cikin dan wuta ya fi daga Makka zuwa Madina. Cikin dan wuta ya fi daga garin Makka zuwa Madina girma. An gane wannan? Don haka ba wai a jikinka kawai haka za a hura ne a kumbura shi. To lokacin da aka zo Imamu Suyuti ya ce wannan sarƙan da Allah ya ce suma fi silsilatin zar'uha sab'una zira, ya ce wallahi da za a ɗebo duk ƙarfen da yake duniya gaba ɗaya a narka wannan ƙarfin, ya ce ba zai iya yin zobe ɗaya na wannan sarƙan ba. Ya ce ita ce za a kamo a je a danna bayi a cikin wuta a ci gaba da musu azaba. Saboda me? Saboda sun ki karɓa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma kun ga ba alkhairi ba ne. Don haka wajibi ne mu yi ƙoƙari mu gyara tarewar mu da Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga yanzu muna ta kan ban kwana da wannan wata na Ramadan. Da mu ga ƙarshen sa ba za mu ga ƙarshen sa ba, Allah shi ya sani. An karɓi tuban mu ba a karɓi tuban mu ba, Allah shi ya sani. Abin da ya rage mana na waɗannan kwanakin, to mu daure mu yi nisa da bacci. Kun ga halin da muka samu kanmu a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, manzon Allah ne, ulul azmi min rusul, shine shugaban halittan Allah na farko da na ƙarshe gaba ɗaya. Amma a rayuwarsa kaf har shekaran da ya wafati, in kwana 10 na ƙarshe zo na tabarma yake bai sake kwantawa sai an kai ƙarshen azumi. To shi annabi me yake nema da har zai tashi ya ci gaba da wannan? Kai ko me ka samu da zaka iya miƙewa ka kwanta? Kullum abin da ya kamata ka zanki aunawa kenan. Ai kai yanzu kai ne ya kamata ka ƙara zabura ka tashi tsaye don kai abin da za ka yi. Kana buƙatan al'amura daban-daban, kana buƙatan al'amura dai na rayuwa ga sunan. Kowa ya san halin da muka samu kanmu a ƙasar da kuma wanda duk ya san wannan ƙasa tamu ya san wallahi ragowar addu'a magabata ya riƙe ta. Ragowar addu'a magabata shi ya riƙe ta. To waɗannan magabatan su ma a yau an fito mana da yadda ake taka su. An fito mana da yadda ake taka su. Akwai wani malami a Misira ana ce masa Zakariya Orzol da kuma Muhammadu Abdul da kuma Abu Rayya. Waɗannan malaman guda uku duka Yahudawa suka sa su aiki, suna ta rubutu. Sun rubuta littafi sunansa Jinayatul Bukhari, Jinayatu Sibawaihi, Jinayatu kaza. Suna ta fito da littattafai waɗanda za su kishiyanci waɗanda na addinin musulunci. Littattafai ne da za su kishiyanci na addinin musulunci. An fahimta? To duk ran da ka kawo wani kishiya mu wannan addini, na farko dai ka san Allah ba zai karɓa ba. Na biyu, ya wajaba gare mu gaba ɗaya jama'a mu yi taka tsantsan da duk abin da zai sa ya taɓa mana mutuncinmu ko mutuncin magabatanmu. Domin fa duk ranan da ka buɗe baki ka rena ɗaya daga cikin magabatanka, to fa su ne sanadiyar samuwanka da samuwan addininka. Kaga gaba ɗaya ka yi rubuta dukkan ayyukanka baki ɗaya kenan. Haka ne?
Don haka wajibinmu ne jama'a mu ƙara tashi tsaye, mu bibiyi waɗannan littattafan tun daga Ahadari, Ashmawi da sauran littattafai na ilimi, kuma mu daure. Duk da alhamdulillah kaga yadda majalisu na ilimi suke cika da matasa da sauran jama'a gabaɗi. Wannan yana nuna mana wallahi muna da masoya Allah da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin muna alfahari da shi ba kaɗan ba. Wannan al'amarin idan Allah ya mana arziki jama'a muka ci gaba da bibiya waɗannan littattafan da ake cewa tsofaffin littattafai ne sun zamo yayin su ya wuce, to mu a wurinmu bai wuce ba. Kai a wurinka ya wuce, mu a wurinmu yanzu ma ake yayin su. An gane? Mu jawo su, mu kakkaɓe su, mu zauna gaban malamai mu karanta su harfan bi harfin. In Allah ya yarda abinda duk muke so za mu samu a ciki, abinda duk ba mu samu a ciki ba mu yi ƙoƙari mu haƙura da shi. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya yi damuwar mu, Allah ka rufa mana asiri. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya kasance daidai, Allah madaukakin sarki ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah madaukakin sarki shi ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim.
Allah ya saka.